Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, ya zakulo muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. To, sunana Al'amin Sakkwato, ni ne na gaba na saba gabatar da wannan shiri, kuma kuna ganin shi wannan shirin a tashoshin mu na Al'amin Sakkwato TV, gidan mu Arewa, Dambe Yaƙin Hannu TV a shahin Facebook, ko Dambe Shago TV. Kamar yadda kuke gani, yau ina cikin garin Sokoto har yanzu, kuma ina tare da Alhaji Hali Custom, shahararren mai fashin baki mai yin sharhi akan al'amurra da sun ka shafi wasannin gargajiya, musamman damben gargajiya. To, an ce kyan alkawari cikawa. Alhaji Hali dai, da farko muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe.
Barka ka dai.
Ka san an ce kyan alkawari Akwai maganganu da kai guda biyu kafin damben final na Alasan da shi da Dogon Dogo.
cikawa. Insha Allah. Ƙwarai.
Kana cike da yaƙini cewa naka insha Allah zai nasara, duk da kayi bayanai na tauhidi cewa da abin da ya faru kuma zaka runguma da hannu biyu. Amma ka ce akwai ɓoyayyen lamarin da ake so ka yi magana, duk mai kira, duk mai tambaya, duk mai shin abin nan ne da ka ce za ka yi bayani, ai ko da naka ya kisa ko naka an ka buge, za ka zo ka yi wannan bayani, shi kowa ya kagara ya jiya.
A'a.
To, bismillah, yanzu hili naka ne, ga ka ga masu kallon mu.
Mutane, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya da yabo sun tabbatar ma Allah madaukakin sarki wanda ka taimaka mana arzikin ta haɗuwa, muna ta haɗuwa.
Gaskiya ne.
Hasar da Allah ya kaddara kuma kowa ya ta gaban kai ne.
Gaskiya ne.
Kuma ina godiya ga al'ummar duniya masu bibiyar mu da masu yaba kuma da masu fatawa.
Da masu kushewa.
Da Kushewa, da masu cewa ra'ayi ga wani, da masu cewa wani bai son wani.
Gaskiya ne.
Duk dukan mu Allah ka ba mu haƙuri.
Amin ya Allah.
Allah shi ƙara haɗa kan musulunci duk inda yake duniya baki ɗaya, albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, Alhaji Aminu, na faɗi cewa ina da bayani boyayye.
Gaskiya ne.
Amma ina son kamin in kai garai. Ina ɗan son in ɗan yi wani ɗumi in jawo hankalin 'yan kallon dambe, in jawo hankalin 'yan dambe, in jawo hankalin masu gidajen dambe. Ina son 'yan dambe su sani don su take sana'a gare su. Su wanga ɗumi ya hira taya a kansu. An kallon dambe iyaka ya zo ya biya, in ya ga shawa gobe ya dawo, in bai ga shawa gobe ya dawo.
Gaskiya ne.
To, kamin komi dai ina kira ga 'yan dambe kudu da arewa. Su san cewa dai ba su da wata sana'a da ta yi wa gado ita sun ka ɗauka kamin Allah shi musu dalilin wata wadda ba wagga ba.
Wannan gaskiya ne.
Wagga sana'a ita a sana'a su ita sun ka hito yi.
Gaskiya ne.
To, ina son su sani ya kamata dai su ɗauki sana'an nan da daraja. Ya kamata kowane supporter wanda ya ji yana da ra'ayi da wani yana so. To, ya kamata ɗan dambe shi sani wannan mai ra'ayi da shi. Shi sani ko babu wanda ya yi shi girma wuri nai.
Babu.
Ya kamata shi mutunta shi, duk inda ya gaishe shi girmama shi. In ya kwana 3 bai gaishe ba, ya kamata ma ya ɗauki waya ya buga mai, "Alhaji, lahiya? Magana ka zo kallon wasa ba?"
Gaskiya.
Mutum zai ji daɗi an kula shi. Kuma ya san shi na da muhimmanci akan wani.
Wannan gaskiya.
Kuma wannan abin da wannan abin zai sa mutum shi abin da bai yi niyyar yi ba.
Kwarai da gaske.
Don haka wanga kira ina kira ga 'yan dambe. Ina kira ga 'yan kallon dambe na Jamus da Kudu da Kudu. Amma dai especially ni yanzu da 'yan Jamus. Kada mu zan muna iya kashe ma ɗan dambe ko na wahilin dambe. Kuma wajen taimako ne muna tsura idanu. Duniya ta san 'yan supporter mu na Jamus suna ɗebe takaici, suna kashe kunya. Don Allah kada mu zama cewa masu kashe kunya a gani na, amma ba su iya kashe kunya ta ɓoye ta taimako. Don Allah waɗanda sun ka san hanni ban cire kaina ba. Don Allah duk wanda ya sai na bisa ga wanga layi, don Allah ina son mu gyara mu dawo. Ko da ƙungiya ta jihar Sokoto za ta kira a zamna. A zamna a ba kowa position ɗina. Ina kira dai ga wagga huɗu ba da nake wasu fota.
Musamman na Jamus.
Musamman na Jamus. Kuma na duniya daga kallon dambe. Al'umma, an yi dambe final an ƙare, Allah ya yi hukunci inda ya kamata shi hukunci.
Gaskiya ne.
Allah ya ba Dogon Dogo sa'a ya kashe Alasan. Waɗanda ke hitowa suna cewa an yi kokowa ba kisa na ba, ya kamata mu akan mu adalci. Wallahi an kashe Alasan ya faɗi.
Ya kasu.
Kuma ya kasu, ni na yadda an kashe shi wallahi. Kuma wallahi Allah ya yi duk abin da ya kamata a kai na mai kyau. Kuma na ji daɗi har da salati sai da ni ƙwara 100 ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Saboda jin daɗin haka da Allah ya yi. Mutane kada ku ɗauka kamar ɗumin da na kai. Wasu manuhohi na garan ba su garan ba.
Ai kalmar da kai amfani da ita ka ji daɗi.
Na ji daɗi.
Ka walwale ta, mi kaka nihi? Ka ji daɗi an kashe Alasa?
Awo.
Me yasa?
Don haka Allah ya tsara tun ga Lahul Mahfuz.
Ta.
Yanzu in an kashe Alasa ya faɗi, sai in hito in ce Allah bai iya ba, bai min daidai ba, bai kyauta min ba. Ya kamata ina matsayin musulmi mai sabo in faɗi haka?
Ko me ya faru na Allah ne.
Kuma akwai hadisin da ya ce ya dole musulmi shaida da kaddara hairi, dole musulmi shaida da kaddara ta sheri. Sai in ce bai da kaddara ta sheri. Wanga dambe tun can an tsara Alasan bai ci. Dogon Dogo shi Allah ya ba, Dogon Dogo ya kashe Alasan, kuma Alasan ya faɗi. Kuma ni zama na supporter, tsohon supporter wanda duniya ta sani, ba alfahari ba, na san dambe.
Gaskiya ne.
Ni na tabbatar da an kashe shi.
Ta.
Kuma na ɗau kaddara an kashe shi.
Ta.
To amma akwai wani sauri wanda ba guduna ba.
Ta.
Ina so in kira ga Alasan.
Ta.
In Alasan ya yi dambe an kashe shi, gobe an kashe shi, jibi an kashe shi, gata an kashe shi. Wallahi bai sa in bar so ne. Kuma ina da tabbacin an supporter na duniya kuma ba za su bar son Alasan ba.
Ba za su bari ba.
Domin an samu so ne gare.
Gaskiya ne.
To Alasan, ka sani yanzu wanga sako da ce ina da wani abu ɓoye wanda zan faɗi. To yanzu zan faɗai.
Ta.
Akwai manyan mutane waɗanda ka faɗa a jiya Najeriya. Waɗanda in an ka ba wani labarin su suna shi harkar dambe hankali ne bai ɗauka.
Gaskiya ne.
Manya-manyan mutane masu daraja, masu mutunci.
Na'am.
Kuma wallahi masoya Alasan na. Kuma wallahi suna yin komai don Alasan.
Na'am.
To sun aiko ni da saƙo, su ba su iya hituwa su yi ɗumi.
Na'am.
Don girman su ya wuce haka nan.
Ta.
Sun ban saƙo in faɗa ma Alasan da in ka gani ka yi unhwani da shi, wala ba asa. In ma ka gani ba ka yi unhwani da shi ba, kuma zaɓin kana kai.
Na'am.
Dama tun farko Allah ya tsara a kashe ka. Tun farko Allah ya tsara ba kai ada sarauta ba. Amma dai ya kamata ka sani, in yi Hausa ta Sakkwatawa, an ce ɗaya matar yaro. In ka ji ta biyu shi yawa kai ne.
Gaskiya ne.
Ka yi zo dambe final uku kai mistake. Duk kuma Allah ya tsara su.
Gaskiya ne.
To ka sani mutanen duniya masu taimakon ka ɓoye. Ran suna ɓace, suna taimakon ka, amma ka sani kai ko kana cikin ƙazanta.
Ta.
Ka sake wani sabon shiri. Ka ɗarma ɗamarar cewa suna ka taho biɗa, ɗaukaka ka taho biɗa, duniya ta san ka, amma dai yanzu idan da ya rage gare ka, duniya ta shaida ma zaruntaka, ka dawo biɗar zaruntaka. Ka dukunci almajirai, ka shiga mutane na kirki su shiga da biɗan ma taimako, a kai ka inda baka sani ba. In ka ji labarin wani almajiri, ce a kai ka wuri ne, in ka zo ka waɗi gurwa da bukatar ka, shi taimake ka. Kuma wallahi duk wanda zaka zuwa wuri ne neman taimako, ina tabbacin da dumin can da ni biyu baya, wallahi da yadda Ubangiji sai ya kawo ma illarsu. Su Shago sun yi abin da suka yi, wala ba su irin layin gana ku. Su Gundumi sun yi abin da suka yi, ba su cikin wanga layi. Su Altina Raha sun yi, ba su ciki. Su Reza Gumza sun yi, ba su ciki. Su Mamman Raha sun yi, ba su ciki. Su Balan Bakoshi sun yi, ba su ciki. Su Aminu Tambuwal sun yi, ba su ciki. Su Aminu Mai Ɗan Jallo sun yi, ba su ciki. Su Kalla Shushe na 'yan kudu sun yi. Su Ɗan Cana sun yi. Su Jabon Ɗan Cana, su Wada Hadeja, su Lambuka mai bugun ƙwayar mutane, duk sun yi ɗaukaka, kowa ya sani. Kuma mutane su gane cewa daga cikin su wasu sun rasu, amma waɗanda sun ka rage har yanzu in ka gane su, kai ka san saurayi ɗan ranke ranke bai faɗa su.
Gaskiya ne.
Don haka, don Allah, don annabin Allah, Allah san a gyara. Don Allah, don annabin Allah, ka rabu da duk abin da ka san zai zama illa ga sha'ani na sana'arka. Wallahi wani na can ka tare mai wani abu. Wallahi wani gidan nan da ka tare kamin ka yi final, wallahi baka sani ba, kila ma kuɗi an ka ba wani an ka ce shi baka, in ya baka an samu sa'arka. Wallahi kila gidan ƙofa gidan dambe an ka biɗe ka. Ka zo saboda kullum sai ka shiga, kila nan ka tsallaka an kai ma aiki, ba na ce ai ba, tuhuma ta ni kai. Mai yiwuwa hilin damben na an kai ma na domin me kakkamance kamin kai final, duk da Allah ya rubuta haka. Kai ka san final za ka yi. To me ya alaƙa ka da mai da gidan dambe kullum kana ciki?
Wallahi da kana kiran mu ko waɗanda sun kahi mu kana da shawara gare mu, bai hana ka faɗi kan, amma dai ba ku saboda ka faɗi kai tsaye. Sai an daɗe ana turmi da kai kamin ka faɗi. Dama an tsara ka faɗi sai ka faɗi. Amma za ka biya 'yan kallo su faɗi ka iya ƙoƙarinka. Duk masoyanka na duniya rai ne ya ɓaci. Wanda an ka san ka da dambe a ce an yi turmi guda da kai an buge ka, kai kanka ka san akwai wani abu ciki.
Rabin turmi ne.
Damben farko.
Shi rabin turmin farko an kai.
An ka ce an buge ka. Mu ba mu da ma abin da za mu waɗi da da an ka buge ka har yanzu da mutum guda ne taɓa gardama yau na da sahi. Yau jama'a sai yau mun kai yayan baki da wani akan ka. Amma ban taɓa cewa Allah ba, in mutum ta sai ce Allah ya hukunci mai kyau.
Gaskiya ne.
To amma ka sani kai Allah swap ɗin Jamus mutane sun faɗa ma. An kira ka an lura sheka. Kamin kai dambe an gwada ma abin da a gyara. Kuma Allah san duk da Allah ya kaddara haka sai mutum shi tsaye wanda kai shi sakaci. Kamar a ce ga a ce ana hitina na cikin gari ana kashe mutane, sai ka tashi ɗaya ka tashi ɗaya a kashe ka, kaddara ta ba kaddara ba ce. Kai ko ka san abin da a gaban ka abin da za ka yi, amma ka zo ka irin wanga sakaci. Akwai sakaci cikin wallahi, akwai kuma tsarin Allah, don shi ya kamata a bi tsarin Allah. Amma wallahi ka yi sakaci, muran mu ya ɓaci. Duk wanda sau da ka dambe ya san ba iri ne kai ba. Kamar wanda ya hito an yi mai da bai biya kuma kai baka shawara, baka san duk wanda bai shawara ba bai cika mutum ba. Ka kira mutanen ka da arziki dan banga ina jin wani abu ga jikina. Don Allah Alhaji wani ni amma hita. Da wanda a Sokoto, da wanda a Kano, da wanda a Zamfara, da wanda a Katsina, da wanda sai a shiga wurin almajirai. Sai a faɗa musu cewa wallahi kun san damben sarauta gare mu gobe Lahadi za mu final. Kuma wallahi yaron nan ya kira mu shi na da mutunci yana da da'a gare mu. Ya ce mana wallahi ya ji jiki ne ba wani ya saba ji ne ba. Sai ka ji ya zo mana almajiri sai ce wallahi kaza an kai da kaza da kaza. Don haka a tai ai kaza da kaza. Wancan na ce shi na bai abin nan kabi. Wannan na nan Sokoto na bai dan ma. Wancan na can Katsina na bai dan ma. Wallahi cikin taimako Allah sai ka ji ka ce ka dawo normal. Za a yi damben ka faɗi. Amma duk wanda ya biya 2,000 ya shiga damben nan sai ya ji ko 10,000 ya biya dambe bai tsada ba.
To kenan dan wannan ganin sarauta bai kai 2,000 ɗin nan.
Oh, bai kai ba, bai kai ba, bai kai ba, ai mu haɗu gaskiya. Bai kai ba. Ai na namuna. Ni duk soyayya ta da shi wallahi in ya kure ina faɗa mai, in ko bai koma gaisa da ni. Ni shi a matsayina.
Gaskiya ne.
Amma wallahi kuren ra Allah sun na kowa yawa cikin damben ga.
Gaskiya ne.
Mun sa Allah tsara haka, amma an faɗa ma ka san da wanda zaka dambe. Kai ka san akwai zara ɗaya ta hannu tsakanin ku da shi.
Gaskiya ne.
Ni ana kama kai mai dambe. Wallahi da Allah ya jire shi. Shi ka kawo dambe. Wallahi ban cewa bai kashi ne. Amma wallahi ba haka ba. Don wallahi bai yi dambe da shi ka tsina ba. Wanda ko 10,000 10,000 ka shiga dambe nan an biya ka da Allah da shi.
Ubar ba ce.
Maraba. Wannan ka'irin dambe. Wa abba ga sha'awa te ba.
Wallahi an yi da.
Alasan kai duk da ya kamata a yi. Ya yi duk abin da ka yi bai kashe ka ba. An biya dubu, wallahi an biya 10,000 dambe ya yi kyau.
Kwarai da gaske.
Ka to ka ƙi mana iri ne. Ka sake wani irin damben da shi mai kyau. An to an sake ko mutuwa kuma ka sake yin hakan ga ka saki jikinka gare. Don Allah, don annabin Allah, Allah ka gyara. Don Allah ka ɗauki shawara.
Ka san wani da bai Allah cewa wai Alasan ya biye masu al'amin an kashe shi.
Allah
Haka shi ya sako ne da ya tura ma wasu mutane to ka sani.
To Aminu wanda ya ce ka ai shi bai da hankali.
To shi
bai da ya tura sako. Bai san cewa Amin duk da yake dan jarida bai kamata ya interfere ba.
Eh, shi ya bi ai ban mai ba.
Bai san cewa Aminu masoyi ne na ba. Sannan kai da ka tura sako in Sokoto kake, in Kano kake, in Katsina.
Wai mai
To ka sani mu mun hika so Alasan. Kuma shi Alasan ya san Sokoto bai ne cewa ko ina ta.
Kuma ya san sai ya zo Sokoto ya samu abin da duk shi baka bashi ba.
Final bai kai na dambe Alasan ya kai ka sani shi
na Sokoto da ya ci.
Final bai Alasan ya yi Sokoto ɗaya taɓa nasara.
Ya kai gaban ka ta an buge.
Don mu duk wanda aka roƙon Allah wanda mun ka san mai gwargwado shi da ishahadi shi Alasan ya san mun kai shi.
To ni ba ma san hujja.
Wallahi Allah ina son mutuwa ta ɗauke ni. Wallahi ina so Alasan shi wani. Amma da Allah ya riga ƙara faɗuwa ta.
Alhaji Hali Mudiba, damben sarauta gaba ɗaya na wannan shekara da wanda aka yi baya akwai mutane da ke ta turo tambayoyi.
Na ji su.
Duk da wagga tambaya ai ta ɗan liti ce da wanda waɗanda ke shirya dambe irin na gasa. Cewa yanzu sun ga sai dai mutum shi dambe guda ka ji an ce ya kai final.
To.
Ana magana wasu sun jaye mai, wasu an yi mi wasu mi misali Alasan dambe biyu ɗaya yayi kafin ya kai final. Dogon dogo dambe guda yayi, a wasu sun jaye mai.
Irin sauran akwai dai wasu kamar cikin dai shekarar bana Sangwam kawai ya yi dambe uku kuma ya yi kisa uku. Shin kai ga naka gani 'yan damben ne babu, ko kuma tsarin yadda aka gudanar da gasa ne ke sa cewa yanzu sai dai kaga mutum ya yi dambe guda ya kai final? Don akwai wasu maganganu ma. Wasu sai ci gaba dai da magana.
Wato Aminu, na ji wa don na ji shi.
Kaga yadda aka yi mana comment?
Kuma na ga duk abin da aka yi na kuma abin
To wasu na ganin ko don dan Jamus na ya faɗi an ka fara tahowa da wanda
To riga na waɗi na. Shi abin da so in waɗi.
Da ba inda Allah sai ba su
Kuma yanzu inda wanga ɗin bai kama ba baya ne. Don abin da za a cewa yanzu. Missa ba mu san akwai wa matsala ba sai da an ka to ƙarshe Allah sai ya faɗi. Sannan mun kai wa gani san cewa ai wani da kaza yi.
Gaskiya ne.
Wato Alhaji Aminu, har yanzu ina ta jan hankalin masu gidajen dambe. Ya kamata duk ko suna da ra'ayi, ba na haito na cewa na da ra'ayi ba. Ko suna da ra'ayi, ni abin da ɗauka kamata a ɓoye. Kuma ya kamata idan za a aji takarda a ɗauka ta dambe, ya kamata sai an kira kowa line up. Ga kunan ga kunan, babu labarin wai wani shi zo shi sa hannu. Babu labarin wani ya ɗauka wani bayanan, ba daidai ba ne. Za a yi line up biyu uku, ga Gurmaɗa, ga Jamus, ga Kudu. Sai a diba a cewa aka lo zarumi Jamus ba Alasa ba, sai a ce sai a zuba kayan Gurmaɗa nan, sai a ce Alasa shi ɗauka. Na kowa da kowa. In Allah sa Alasa ya ga ya ɗauko ƴan mage wa ni'imar. In za a kira na biyu, sai a ce dogon dogo ko Mai Takwasara ko Sangwam ko Bahago Dogon Zayanu, sai a ce kai ko to ɗauka. In ya to ɗauka, in ya ɗauko Autan Mamman, kai in ma Allah ya sa kila in ma ya ɗauko shi kai ko ni ko shi ya ɗauko takarda ta nuna nan inda ka ɗauki takarda nan za a dibawa a faɗa ma wanda ka ɗauko gaban ka ga ka gashi da inda ka ɗauke ta ƙasa, da nan za ka miƙa ma Buhari da annan zan ita, da nan Buhari zai buɗe a faɗi wanda ka ɗauko. Kuma doka ta dambe, in an hidda kowane ina wuri mutum 10, ƙa'ida ta dambe, to fa ya zama dole sai kowa ya haɗu da wani. Ni gaskiya ban san tsarin dambe wanda ya ce wani ya jaye ma wani ba, ni ban san da shi ba.
To shi na wasu ka ganin kamar ƴan damben ne an babu. To in ba akwai ɗan dambe, ya za a yi wani ya jaye ma wani? In ka cika ɗan dambe, bisa za ka jaye ma wani?
A babu ɗan dambe, Aminu, da Allah mutane su sa hankali.
To.
Dambe ya kai final, Balan Ba Ƙoshi da Dogon Kola.
Wannan gaskiya ne.
Ba mai gidan Balan Ba Ƙoshi na ba?
Mai gida ne na.
Missa Bala bai ce na jaye ma ba mai gida. Don su sannan su ka damben da zuciya suna suka biɗa da ɗaukaka. Su suka biɗa, su ba kuɗi a gaban su ba.
Gaskiya ne.
Abinda Bala ce masta ya ce Dogon Kola masta. Kaka za a yi sai ce amin za a yi Bala ɗalmai dambe ya kama yaro da mai gida. Bala ya ɗan mai Argungu kuma ya buge Dogon Kola ya ci koyi Argungu. To in har Gurmaɗa gaskiya na suna da kishi kala na Gurmaɗa. Har wannan cewa jaye ma wani kuma inda gaske Awo, inda gaske ma inda gaske ka abin kuma daraja ga da ɗaukaka gare kana jaye ma wani.
Wanda ba ɗan gehen su ba ba. Kamar ƴan mage da ya jaye ma Dogon Dogo.
Kamar eh duk kure na yanzu kamar ni na da ni da kai.
Wato ƙara ya damben na aka sai.
Aminu, yanzu ni da kai na haban da mota baka da. Sai wani mai arziki ya kire mai ce ga mota nan. Wani ya hima wani cikin mu. Wallahi dai ba ya hima ita.
Gaskiya ni ma ba ɗauki.
Kuma kai baka ya hima ita don ban da ita. Kai baka da ita ba mai iya sai dai mu sai ce tola mu raba biyu. To kamar haka nan na sai ɗaya ce mutum ya ce wai sarauta ya kaso a gwada duniya har maka a ganin ka wanda aka da tsakiyar nan har maka aka gani nai. Sannan ka ce ka jaye ma wani. Kaga damben kasuwanci yake yanzu gare su.
Da haka wato Bahagon Zayyanu ya zama dattijo. Ya ce shi in dai zai shiga gasa a ce wai ya jaye ma wani ko ɗan ɓangaren suna ko ya haɗu da wani babba wanda ya kajin kunya ƙara bai shiga ba.
Wallahi da ya san abin da ya kai.
Kaga ya san abin da shi kai.
Wallahi dan dambe na.
To yanzu kudu ba su da wani pop kamar yar mage ya zo wasani final.
Ya ce ya jaye.
Ya ce ya jaye. To yanzu kudawa ni za su Wai ganin aka yi
Kuma yanzu kai tsaya. Yanzu kai wa wallahi ƙarya ta. Shi da ni da kai da shi wa faɗa mai bai iya kashe shi. Wa faɗa muna. Allah bai iya bashi da ni da kai da shi yan mage da yan kallo wa faɗa muna cewa yan mage bai iya kashe Dogon Dogo. Ba shi na iya ɗauki bugu shi jaye kuma Allah ya kasai ba.
Wannan gaskiya ne.
To ya jaye kwaf ɗin. Shikenan babu kowa kudu kaga abu sai mai ƙwaƙwalwar ƙarama sai shiga kamar sitin na an kai. Amma ni ban ɗauka sitin ba, na dai ɗauka tsari abba a yi. A yadda ya kamata a yi tsarin dambe ba shi aka yi ba. Kuma Aminu kan cika mutane da ɗumi. Yanzu ita wagga ayyuta ta ƙare hazawa salamu. To ga wata nan Sokoto.
To kafin ka sauka, don Allah ina son ka yi fashin baki kan wagga magana ta ƙarshe da cikin ra'ayoyin mutane. Akwai wanda ya min rubutu kusan feji guda, na ɗan gamsu da maganganun da yake cewa masu gidajen damben Kahin ma a fara gasar sun san sun kudurta da wane da wane suka son su zo musu final don a cika musu gida su kalli dambe ba. Su ba su kula da ya za a yi a samar da sabbin jarumai, ya za a yi a yi Eh, sannan ya yi na ƙasa ya taso.
Ya za a yi na ƙasa ya ɗaukaka.
To su da sa ta sun wane da wane suka son ya kai final. Ka yarda da magana te?
A ni na yadda. Ai na kasuwanci na su kai. Da kaka su ɗaya sun haƙara ba mu su bala sun ka kuɗo sun kalma manya. Da kaka aka ƙara ba mu su ali zuba sun kalma manya. Da kaka aka ƙara ba mu shagon jijiya zama babba. Ba wanke hanji ya kai mahota ba.
Wanke hanji ya
Shina wanke hanji sannan ina ɗaukar nama gabaro. Amma da ƙara ba da ƙara ba aka ƙara ba mai zama babban ɗan dambe. Duniya ta san shi. Da haka aka ƙara ba su manuna. Da haka duk aka ƙara ba su wulli. Aka ƙara ba musu. Wato su altine raha. Lokacin ya ci da gundumi. Su ruwan gurmari. Su mamman raha. Su an manya manyan gurmaɗa. Matasa su Ali Zuma, amma sai da an ka kai. Duk wanda ka iya tuwa shi kama mamman raha ko altine. Ali Zuma na iya tare shi. Shi in ya zan Ali Zuma ba a bari ya kama kowa dambe. Yaushe ka iya ɗiban takaici ga waɗansu kuma masu gidaje ne walakanci. Ba ya yi da kai bace duk girmama da ya kawo waɗansu da sa'a ce ka Ba ya samu ba.
Wallahi sa'a ce ta shi ka bida. Ya samu ko.
Haka na aka so. Kila ji ciwo na ka ji wani kisa da ƙasa da taɓa masu mai gidaje ne cikin su na walakanci.
Wallahi
Ya ga duk da Allah sa ya kai ƙarfi na ya kai. Wallahi sai ya zama da essence. Kuma ya san ɗan sanyin na wallahi in ɗan shekara 10 ya kamar da mishi na yi.
Gaskiya.
Shi yasa yake da kwama da ƙarfin gwiwa cewa in ya kama ɗan sanyin zai yi dambe da ɗan sanyin kuma zai kashe shi.
A taƙaice dai masu gidajen dambe in an ka zo dambe su bari dambe yayi hukunci da kai.
An tara gare su.
Maganan muna son wane da wane su zo final don a kalla.
Wallahi Aminu kure na. Su adda gidajen dambe. Mu ko muka wa dambe hisabi. Kuma su sun san haka. Duniya ta san mun san ta san abin da ka waɗi. Su adda gidajen dambe, mu ko muka yi musu hisabin dambe. Don su gidajen dambe gare su wala mun yi su ilimi akan dambe duk da ni'imar Allah ta ba alfahari ba.
Gaskiya ne.
Wallahi duk wasannin da aka yi inda ana sa mu cikin ai shawara. Wallahi sai mun taka rawar gani wadda wani da gani ya tabbatar da an sake wa dambe salo mai kyau. Abin da ya sani ce baka ya Aminu. Ba a shawara da mu iyakan mu zo duk inda aka dambe duniya ba mu ba da kuɗi a wani zo shiga ni kai.
Gaskiya ne.
Amma in an ka ɗan shawara ni na san akwai abin zan faɗi kuma ɗan an shi da yadda Allah za a samu ɗaukaka. Don me aka cewa sai ina Allah sa aka kai final? Don me sai ina dogon dogo aka kai final? Don me sai ina autamam aka kai final? Don me sai ina ai kullu aka kai final? Duk waɗanda ƴan damben gurma da jaman nako. To yanzu an Allah ka musu ibtila'i duk ɗan sun ka mutu wacce ciro.
Gaskiya ne.
Ina wani wanda an ka iya makafa ya ciro wanda ka iya kama wanda ka iya dambe da Alasan ko wanda ka iya kama wanda ka dambe da autan Mamman. Amma kun ka tantane. Ka fahimta? In an ce final za a yi, wai sai dai Allah ya sa final to daidai duk da ma son da to da baya. Yau an waye ko shi ba da son suna bai zama haka. Su sun kai ba son su ba.
Allah na kai shi da Sababi.
Wato Aminu dambe wallahi dan hasada na. Wallahi kai ka san songo har yau bai shekara ba. Amma yau duniya ba ta ka talla.
Wallahi shi ta ke ɗauke da shi.
Yabon gwani ya zama dole. Shi a abin da gurma dole su yabi songon don dan garin su na kuma su ya ka buga ma dambe.
Gaskiya ne.
Da ba su suka buga ma dambe ba da ya sha kushewa. Kuma wallahi da ba gurma ka buga ma dambe da yanzu gurma su yi mai makasa. Don su da gaske suka dambe. Da jamus zaka wa dambe ko gudu. Wallahi Aminu ina tabbata ma da yanzu ai mai makasa mummuna. Amma saboda su kishi gare su ga harka suna faɗa ma. Yanzu ga yanan ya kullo ka ji abin da Bahago Alkawo ya ce shi yanzu ma ga yaro ne nan duk wanda ka gani a dambe da shi shi ya bashi da sangwa. To yaushe sango ya taho? Don Allah bai ɗaga mai ƙafa ba. Sannan yana iya ce mai in autan mamman ya hito shi kire ya ce mai autan mamman ya hito ga can.
In zai kama ni tare shi.
In ya to zai kama ni ka hana mai walawa. An sha haka gaban mutum lokacin da sayan nan.
Tun lokacin su
Ko a ce ga alasan can da ya hito abin da muka so da an ta sai ka kai kanka can tun ba a tashe ka ba. Duk inda ka dawo kai mani kai mani ka hana mai wala sai ya zama da kai don yanzu zaki cikin ƙarfin ka bai ima kana iya buge shi kuma ruɓa ka za a samai. Don Allah ba su buɗe mai ba.
Sun buɗe mai.
Yanzu duk wanda ka iya kashe su hagu alkasala da suwa suwa. Yanzu duk san ya to ya ka toto.
Duk shi aka faɗi.
Shi aka faɗi.
Duk ya rage musu
Ka fahimta ni ban so ne wallahi.
Amma ya rage
Amma gidan dambe. Wallahi ban so ne yau aka yi to dambe wallahi na gare cikin kaddara da gudu da shi ko in sa kaina. Don musulmi na.
Gaskiya.
Yau wallahi in na gare cikin matsala ba gidan dambe ba. Tsakanina da Allah sai na tsaya in sa ƙarfi na da lokaci na in ma abina zan bai in bai. Amma wallahi da ya aza ƙawata gidan dambe mu zanta sai da kada.
Ka son ka gane shi.
A wallahi kullum na so a yi mai wada Allah sai ya mai kullum ya so a yi mai irin haka nan.
To da lokaci ya taimaka shiga magana da ka ɗauko ta damben Sakwato.
Kuma wanga ɗumi ya ƙare, na yi huɗubobi farko. Allah ka ba ku iko wanda ya jiya shi unhwani da shi. Wanga kira na Jamus na ba na Gurmaɗa na ba, ba na kudu na ba, ta kai inda ta kai. Wanga kira na Jamus na ba na Gurmaɗa na ba, abu ya kai inda ya kai.
Gaskiya ne.
Alasa ya taho final ya faɗi, ya taho final ya faɗi, ya taho final ya faɗi, ya taho final ɗin sarauta ya faɗi. Jamus, ku sani duk ɗan Jamus na ɗauke da baƙin ciki har yau nika tsumi jama'a. Har yau bai a cika sati ba da kace Alasa cikin damuwa ake.
Gaskiya ne.
Mai girma dattijo sarkin yamman jihar Sokoto, jagoran siyasa na arewa, ya aza mota guda uku.
Wannan gaskiya ne, ƙarƙashin jagorancin APC Youth Stakeholders.
Kajiya ba sai na isuwa ba, abu na ɗai. Duk wanda a ɗanɗanon Jamus kai ya mancewa abinda aka nufi da Jamus Sakkwatawa.
Sokoto aka nufi.
Idan an ce Guruma da mutanen Birnin Kebbi.
Haka.
Idan an ce kudu, mutanen Kano da Haɗeja da makamantansu.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu Jamus ga hili ga mai doki, ko an samu mota uku. Shin kuɗi kuka so a baku ku shigo mota ku yi damben mota, ko so kuka yi a sai a ɗauko ku? Tun da in dai kuna irin kara Kano ku yi damben sarauta, ku yi damben mashin, ku yi damben kuɗi. To yanzu ku wa gadon ku kara, ruwa makan ku asiri. Kuma ga wata dama, duk da Allah bai gaji da bamu dama ba. Yanzu ga wata dama wadda in mun ka same ta ta rufe mana damuwa ko wace iri ta sarauta.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu wagga dama, na ɗaya mota da miliyan 2. Na biyu mota da miliyan 1. Na uku mota. Na can na huɗu mashin da miliyan 2 ko?
Kwarai.
Da mashin da miliyan 1. To gagara ɓasa nan Allah ya koma kawo muku, tunda Allah dai dama da buƙata da ku.
Gaskiya ne.
A yau kullum ka gyara zamanka. Allah sun ka gyara zamanka. Autan Mamman da hali kake da jayayya. Hali bai jayayya da kai. Hali nasarar kai ka biɗa. Hali na ɗaukakar kai ka biɗa. Hali sa'a cika so Allah shi baka. Na rance da wanda ya tseshe ni wannan ga ina dumi. Ban buƙata ka mu zanta ga dambe. Na rance da girma ne Allah gashi. Ka taho ka wai abinda mai gidanka yayi. Mai gidanka ya ɗebe ma mutanen Sokoto bakin ciki wallahi, wanda har yanzu babu wanda ya ci gurbi na. Cewa da ɗan sayan na. Kuma ka sani mutanen Sokoto na kwamfilan ɗinka. Suna ganin kamar su ka son ka baka son su. To masoyanka Autan Mamman na nan cikin Sokoto ɗimbi masu ɗimbin yawa. Dubbai dubban mutane na nan masu son ka Autan Mamman. Ni na san nake da matsala da kai, akwai wanda hawa ya bugo ya ɓaci ubana kanka. Yau an kai ana goranta mai, ana cewa kai ka so Autan Mamman bai tuwa Sokoto ya buga mai dambe. To ga abin da Allah ya kawo nan. Ka taho ka yi ka ɗebe mana damuwa da bakin ciki. Allah san ka to ka ɗebe mana damuwa da bakin ciki. A yi kullum ka hito ka ɗebe mana damuwa da bakin ciki.
Ali.
Ali kanan Bello ka hito.
Dogon Sani.
Dogon Sani kana nan ka sa Sakkwatawa farin ciki ya hiso 100.
Kwarai da gaske.
Don haka ba Sakkwato baka taɓa faɗuwa ba.
Dogon Messi.
Dogon Messi, Dogon Messi, be careful. Kai hankali da kanka.
To.
Babu wani ɗan dambe wanda an kawo kare da an kai ma Sokoto.
Wallahi babu shi.
Sokoto ta zama uwa, ta zama uba gare ka. An yi ma ajin da ba taɓa kowa ba.
Gaskiya ne.
An kai duk ba Sokoto asali mai kallon dambe bai da kwabbancin ka. Don kai ka tare Sokoto kan mai ta gida, kai yi mana kara. Ban mancewa ina zaune dogon dogo ya taho da nan kasa zare kai mai kamar na ya kwan.
Gaskiya Gaskiya ne.
Gabana. Duk abin da ya kamata a yi Sokoto ka yi. Shin godiyar ma za ka yi muna? Ko so kake kamar mu da yan kallo su watsa mana ƙasa su yi mana kuwa? Ko so kake ai dariyar mu? Ku hudun ga wallahi ban gudun ku ga kowa. Allah san ruwa cana uban yan dambe in ya tuɗe ya dawo ba tsoro ne da ku. Don haka wallahi ku na duniya ka so. Wallahi ba Jamus ba, ko in akwai yammaci ga dambe wallahi ku suka so. Ko ba a ba ku kuɗin mota ba, ko ba a ba ku kuɗin mota ba, ko ba a ba ku ba. Ku yo mana kara ku hawo mota ku to ku tare Sokoto. Tare da taimakon Allah, Allah shi ba ku nasara ku kwashi duk kaya ga maka buri. Ba kada Allah shi ba da dama ko dan kudu ko dan gurma ya samu ko mashin ciki. Kuma muka buƙata Allah ya ba. Kuma ku gane wa ni wallahi kullum bata baki na nake akan ku.
Gaskiya.
Wani ya yaban wani ya batan. Na dola akan ku. Ya kamata wallahi ku faranta min rai. Ya kamata ku faranta ma Aminu rai. Ya kamata ku faranta ma masu sutura Sokoto daga waya suka kallon ku rai.
Su baban yara.
Su baban yara hona nan, su Alhaji Musa mai agogo na nan suna kallon ku.
Wallahi duk suna nan.
Masoyan ku na masu iya komi don ku.
Da Abuja Ali mai zinari na.
Ali mai zinari wana ganin ku duk abin da kun kai kun san ko shi awwa kun san matsayi ne.
Kwarai da gaske.
Su Alasa, su Auta Mamman, su ai kullum, su Dogon Sani, su Dogon Messi. Ku dawo ku kama mana gannon gana sarauta na mota.
Na mai girma gwamna da Sanata Wamakko mu ci su. Ba sai an ba ku kuɗi ba ku shigo, wanda sai an ba shi kuɗin mota dambe ya ƙare Kano.
Gaskiya ne.
Ku dawo. Kai ko Ahmed ɗan Tambuwal gare ka ne yau wallahi.
To madalla.
Ahmed Tambuwal gare ka ne yau shekaran jiya ka min tsumi gidan dambe na ji daɗi.
To masha Allah.
Na ji daɗi wallahi, Allah ya gafarta ma uwayenka.
Amin ya rabbi.
Don na shiga gaban duniya kace ga abokin faɗa na mai faɗin gaskiya. Alamar nan da kai min wallahi na kwana 3 ina kallon ka gare. To don Allah Sokoto ba Kano a cibiyar dambe ba. Wallahi Sokoto. Kwakka ne ka ya san tsohon kwamre haki. An sa an yi da kai jiya, an yi da kai yau.
Gaskiya ne.
Ka gyara dambe kamar sai tun da sana'a ka ta. Ka sabanta shi fiye da wani ɗan liti ka yi. Kada ka bari a hika wayo Kano. Mutane abin suka kwamfilit ɗin ka ba su faɗa ma ni aka sa in faɗa ma don ni abbakin Jamus. In ka aza dambe kana riƙe ma dambe lokaci. Ka bar riƙe ma dambe lokaci. Idan ka sa dambe, sama dambe lokaci ɗan ƙalilan wanda ba a wuce kwana 40 an ƙara dambe na motoci, ana ƙarewa ka sake aza wani, ana ƙarewa ka sake aza wani. Ɗan Liti, Ahmed Tambuwal ka auna haka ɗan Liti ka yi. In ya ƙara damben sarauta yanzu shi na tunanin wanda zai yi. Wani zai azawa. Har ƴan damben da ba a iya faɗa ma ni faɗa ma nake. Cewa suka yi Kano aka dambe na gasa da gaske. Sokoto riƙe dambe aka yi wata 9 ko wata 8. To wanga na ba da shawara ga midiya. Kuma na aiko Aminu shi faɗa ma. In ka gyara wanga abin, wallahi da kanka za ka ce Hali Kwasta ya magana mai kyau. Yanzu damben ga na mota, ka sa a yi shi faka-faka a ƙare. Wanda Allah ba ya ba, Allah ya sa kowa zai to a kwana ya to babu ruwanka. Kai dai abin da aka so na ƙasa ya ɗauka kamar ni na san ɗabi'a ka wallahi.
Gaskiya yana da
Na san ka da wanga abin wallahi in yi ma adalci. Duk ƙaramin ɗan nabi abin da so a ba shi wuri ya zaburo na san ka yi ma adalci wa.
Gaskiya ne.
To rangwame mutum ɗan adam bai zama bai da rangwame. Wanga ɗaya an rangwamen ka riƙe dambe ya yi watanni. Ka gyara.
In zan fassara maganar ka. Magana irin abin da aka zargin wasu masu gidajen dambe cewa suna ƙudurta wani da wani su je final. Shi babu ruwa ne ya hidda ya cire wannan cikin rai ne.
Alhaji Aminu.
Ko da wa da wa an ka je final ko ƙanana ne sai an kalli
Ba kana zaune ni bidiyo ba dai ba daidai ba ni mai wankin mallamai.
Ƙwarai da gaske.
Haka nan in gaskiya ta to gare wallahi zan waɗe ta ko da ban gaisa da shi.
Wato a cire komi duk wanda ka ci ya ci.
Shi Ahmed Tambuwal. Wallahi in shagon Bahagon Sulaka zai hito a final, shi abin da ka so shi hito a yi a ƙare. Shi wallahi bai da ra'ayin cewa sai Auta Mamman ko sai Dogon Dogo ko sai ayi kullum ko sai wani ko sai wani, shi bai da wannan ra'ayi, magana ta adalci. Shi kowa zai hito a dambe. Kuma shi ra'ayi ne son shi kai ƙarami ya zama babba. Wanga ɗumi na adalci shi a ra'ayi ne. Illa ka kai ko riƙe dambe. Don haka damben ga ka kira 'yan dambe ka ci gaba da yi ne, mutane na nan cikin gari suna iya ɗumi bayan ka, amma mu in mun ji a faɗi muka yi. Cewa suka yi ka riƙe dambe sun aka yi damben ga sai ya kai azumi ka yi ta samun kuɗi gare, to ni shawara ta ba shi ka ba kuɗi ba. Duk wanda ya san kullum ana yin damben sarauta kullum ko bai ne zuwa wasu ya zo.
Kuma dama ya ce shi kuma shi mai kuɗi ne dama.
Kuma kai mai kuɗi haki ni haka da kuɗi dambe shawa ce ta yi saka.
Shawa dai ta
Ko wanda zai kaddara ce. Ai mu mun san kuɗin wanda kai da su. Yau in ka sami miliyan 1 ba mamaki ba a kwana 100,000 ciki.
Duk mutane ya ka ba.
Ka ba mutane kowa ƴan kuɗi ya kai muna labari.
Gaskiya ne.
Don hakan ga matsalar ga ta damben sarauta ka gyara ta kai shi shashshaf. In Allah gwada ma ya ƙare. Biɗi shawara mu faɗa ma ka hito da damben sarkin musulmi na duk duniya.
To ka je ka ɗauko maganar da wasu ba su so.
In ka ƙara damben ga cikin lokaci mu ko ka taho mu ko mu a gidan sarki. Don maƙwabtan sarki muke, sarki uban mu na uban kowa.
Ka san waƙar ɗan ana ce to mahassada kun ga fa irin kiɗin da ba ku so daɗa na yi.
Don haka ga ai na so da ba ta duk wanda aka gidan damben duniya nan jihar Najeriya, ƙasar Najeriya bai so in faɗi haka.
wasu in Gaskiya.
To shi sani ko shi sani ko shi kai ya sani ko yadda ko ka yadda. Sa'adu uban kowa na. Tutar musulunci nan ta tashi Sokoto. Kowa da kiyayayyo. Sa'adu a sarkin musulmi Ahmed Tambuwal. Ka yi ƙoƙari Allah ya taimake ka ƙare damben sarkin yamma. Ka aza damben sarkin musulmi uban kowa duniya. Ka taho a zo a gaida sarki a faɗa mai za a yi dambe, sarki sai ya miƙe tsaye wallahi ya yi taɓi saboda jin daɗi. Kuma wallahi tare da mu za ana. Don mu ɗaya ne muke. Wasu jikoki ne, wasu ƙanne ne, jikan Shehu Usmanu, jikan Abdullahi Gwandu, jikan Mujaddadi. Allah ka kama ma sarkin musulmin duniya. Kuma da yardar Ubangiji da taimakon Allah sai an wa mai martaba sarkin musulmin jihar Sokoto damben sarkin musulmi.
Abinda mutane sun kamance Alhaji Hali. Sarkin dambe na farko fa duk tarihin duniya shi ya Shago.
Shago na Garba, Garba na uku.
Sarkin ina ne?
Sarkin musulmin duniya.
To kwataho kowannan karni duk wani sarki da an kai karkashi ne yake, dan Dunawa karkashi ne, je an ce ka riƙe Daura. Shi an ce riƙe Najeriya gaba ɗaya Shago. An ce kai Bawan Tarasa je riƙe Birnin Kebbi. To daga baya na fa aka ta su Shagon Mure, Shagon ina, duk sarakunan dambe na.
Kuma su Shagon Mure, Shagon duk ƙarƙashin wa?
Duk ƙarƙashin Shago.
Duk ƙarƙashin Shago Shago ko sarkin musulmi ya naɗa shi.
Saboda haka
Don haka cikin yadda Allah, Ahmed Tambuwal, in ka zara damtse kai damben sanata sarki yamma da gaske, da yadda Allah, da yadda Allah, da yadda Allah sai mun zo mun kai ma sarkin musulmi takarda, kana zaune wallahi zai sa mata hannu. Kuma da yadda Ubangiji sai mun kai final cikin stadium. Sai sarki musulmi ya sa kawa ta takalmi an ɗauko shi, wallahi ya zo ai gaba ne ya ba da kyauta. Da yadda Allah.
Sauran sarakunan da
Kuma sai mun sa sarki musulmi da shawarar magabatanmu, ba mu ba don mu iya muke. Makusanta sarki musulmi sai sun sa yayo gayyata. Kakka yi mamaki, kila sai sarkin Katsina da Kano sun taho wurin sarkin musulmi kallon final.
Allahu
Muna son mu mai da tarihin dambe inda ya tashi. Don nan ya tashi. Ko gani gare mu aro yayi wallahi da yadda Ubangiji.
Gaskiya ne. To Alhaji Hali, mun gode da ka ba mu dama yau Juma'a mu je mu shirya mu tafi masallaci. Jama'a, a madadin ka Alhaji Hali Custom, muna fatan maganganun da kai in akwai mai martani ko wata jayayya, don Allah a yi ilmance, babu zagi, babu cin mutunci, Tunda shi bai ci mutuncin kowa ba, bai zagi kowa ba.
Babu zagi, babu cin mutunci.
In ka ji ra'ayi ne bai zo daidai da naka ba, akwai 'yan YouTube Kano, akwai su Katsina, akwai su Sakkwato, akwai su Zamfara, akwai su Birnin Kebbi in Kebbi kake, Akwai su Kaduna, akwai su Abuja.
Akwai su Kaduna.
To missa zaka laɓe kana comment kana zage-zage?
Awo, don Allah ka yi
Ka je ka zauna yadda shi yayi. In biya aka yi, ka tafi a faɗa maka nawa aka biya, ka biya, a baka dama ka yi bayani ba tare da ka ci mutuncin kowa ba. To ta haka za mu karuwa da ku da maganganun ku. Amma ka yi rubutu shege munafuki bai son gurma da ai ba daidai Kana musulmi, kana mai ilimi, ka koma zagi.
Ba daidai ba ne.
Zagi kasawa na.
Kuma wagga wasa ta duniya.
Nishaɗi ne Zage zage cikin harkar nishaɗi.
kamar babu ta. Da Da Alhaji Aminu, mutane su gane ai sharu akai.
Da sharu akai.
Yanzu babu sharu.
Babu sharu.
Bale ai zage zage an wawa ni
Ko kowa Nijar ta fi tasiri.
Don Allah, don Annabi Allah, mu yi hankuri wa ga wasa ta duniya. Don Allah, ina kira ga waɗanda ka rubuce rubuce Don Allah, don Annabi Allah, mu ji tsoron Allah mu bari.
suna zage zage. Gaskiya ne.
Kabila ba su abin da muka yi, ba su rubutu su zagi junansu.
Ba su yi.
Muna Hausawa, kuma Hausa musulmi. Yau da mutumin Katsina da mutumin Sokoto da mutumin Kano, babu ƙasa wadda ta waɗanda jihohi tarihi. Su a jihohi masu tarihi. Mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. To Allah kowa ya jaye a bar rubutu bai cika kira ɗan YouTube ka zamna da shi aka wani ka ce magana yadda wani ya yi ya kaza da kaza da kaza.
Ni alƙawari na shirye kake ka yi magana.
Sai a gyara.
Ni ka hatta waya zan ba kowa dama. In dai kana da wata magana da kake son ka yi, to ka kira ta waya za mu baka, in dai ba cin mutuncin wani za ka yi.
Amma dai muna nan kan bakanmu. Da yadda Allah sai mai damben sarkin musulmi mai martaba. Da yadda Allah.
Allah shi yadda.
Allah ya yarda muna haka.
To a madadinka da mai abokin aikin mu wato Buhari Shehu Kajiji mai ɗauka ta hoto dai wannan lokaci, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.